الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبراه وقسم أهوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وشق الأرض شقا فأخرج به أزواجا من نبات شتى. هو سبحانه وتعالى يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في ظلمة الليل إذا سرى. سبح له السماء وأملاكها وسبح له البحار وهيتانها وسبح له الأنهار وأسماكها وسبح له الأرض وسكانها وسبح له الحب والنوى. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada masa subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Jawahirul Ma'ani a mizanin shari'a, sunan zaman kenan, kuma zango ta 20. Insha Allah ta'ala za mu zakulo abun da ya saba ma shari'an Allah batatan, ya saba ma shari'an Allah bil kulliya a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, wanda shine arsashin ginin tarikan Tijaniya. Da zaran Jawahirul Ma'ani ta faɗi, to Tijaniya ta faɗi. Kuma za mu fadar da ita insha Allah ta'ala, kamar yadda kuka saba muna ta fadar da ita har yau. Abinda Allah ya sawwaka daga ciki za mu zakulo mu nuna wa duniya don su guji sharrin irin waɗannan mutanen a cikin akidansu, gudun kar su je su saya a gaban Allah ba su da addini a hannu. To insha Allah ta'ala za mu zartar da wannan abun da muka faɗa da yardan Allah. Allah muke roko ya datar da mu, ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamshe su, marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya tsare mana lafiyanmu. Idan ta mutuwan ta zo, to Allah ya sa mu cika da imani. To ba tare da bata lokaci ba, insha Allah ta'ala za mu je mu ji kasida nan tukunna kamar yadda muka saba. Sai insha Allah ta'ala mu zo mu zarce cikin abin da muka faɗa insha Allah ta'ala.
مصطفى مصطفى من أول الصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى
منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء.
حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجا وسطا، كانت تسعده بسمة البسطاء، سيد في الكرم قمة في العطاء.
مصطفى مصطفى منبع للصفا،
سيد الأنبياء
مشعل في الوفاء، كان في عطفه
لليتامى دفاع.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da yawa daga cikin uwa masu sallama da gaisuwa da sauransu, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe mu, ya hada mu cikin ladan abun da muke aikatawa a wannan zama na neman ina mafita take cikin addininmu. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyara. Insha Allah ta'ala za mu dan leko kamar yadda muka faɗa abin da ke cikin wannan littafi ta littafin Jawahirul Ma'ani, wanda ko kwanto babu sabo ne tabbas wadda ta saba ma shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, ta ma saba ma lafiyayyen hankali, ta ma saba ma lafiyayyen hankali insha Allah. So za mu duba da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya mana gamdakatar. Insha Allah ta'ala jama'a, za mu duba a wannan littafi ta Jawahirul Ma'ani matsayi wanda kusan kare ne karatun da muka yi na satin da ya gabata, halifancin da aka ba wa da yawa daga cikin waliyai, kuma muka ce wannan halifancin da aka ba su zai nuna cewa sun fi ƙarfin annabawa, sun fi ƙarfin annabawa da manzanni, kamar yadda shi ma da kansa ya rubuta a wannan muka karanta. Shi da kansa yake tabbatar da cewa wanda yake da khilafatul uzma, wanda ya samu matsayin khalifanci babba, to shakka babu ya fi da yawa daga cikin manzanni wayanda Allah bai ba su matsayin nan na Khilafatul uzma ba. Haka ya faɗa a wannan gurin. To sai muka ce to duk wanda waliyin da yake da matsayin khilafatul uzma ya fi annabi ko manzon da bai da wannan khilafanci. Ƙarƙashin nan muka zo muka ce akwai abubuwa da yawa da za mu kalato mu zarce da ita. Daga ciki akwai kutubi. Akwai kutubi, to wannan zaman ta harkan kutubi ne. Amma sai dai ku sani, kutubi daban da kutubul aqtab. Akwai kutubi, akwai kutubin kutubai. To yanzu za mu duba matsayin kutubi da kutubin kutubai, musamman kutubin kutubai, wanda shi aka ba wa matsayin Allah daidai wa daida, kunnen doki da Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah. Babu daga siffa ko suna ko hali ko aiki na Allah wanda yake banta kutubin kutubai bai da shi, babu shi. Haka na manzanni. Bal za mu zo mu karanta insha Allah ta'ala da bakinsa Shehu Tijjani yake faɗa kutubai sun fi da yawa daga annabawa. Kamar yadda kuka kalla satin da ya gabata, da bakinsa ya ce ya fi da yawa daga cikin manzanni. To yau ma insha Allah ta'ala za mu duba abin da ya faɗa game da wannan matsala ko kuma matsayi ta kutubaniya. To wanda yake da Jawahirul Ma'ani na Darul Kutubil Ilmiya yana da hurmi ya buɗe shafi 288, 288. Ya buɗe shafi 288. Idan kana da Jawahirul Ma'ani na Darul Kutubil Ilmiya, juzu'i ta biyu kenan, shafi 208, shafi 208, juzu'i na biyu, juzu'i na biyu, Darul Kutubil Ilmiya kenan, Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani fi Faidi Sayyidi Abil Abbas Tijani radiyallahu anhu, kana suka faɗa kenan, juzu'i ta biyu. Kun gani, juz'u sani, za ku zo juzu'i ta biyu, shafi 288, 288. A wannan shafi za mu duba abin da za mu magana a kanta ɗin, matsayin kutubin kutubai, wanda a wajensu ɗan ƙaramin Allah ne, sun ba shi matsayin Allahnta. Idan kuma kana da Jawahirul Ma'ani na Darul Fikr, Darul Fikri, ka zo juzu'i ta biyu din kenan, babu ta biyar, fasali ta uku, shafi 158, 158, shafi 158. A nan shafi za mu karanta abun da suka rubuta, insha Allah ta'ala. Matsayi da aka ba kutubin kutubai din kenan. Bari ku duba muna karantawa. Daga nan za mu fara. Don wannan jumla ce mai zaman kanta, kuskure rubutu ne a wannan gurin. Kamata ya nan full stop ne. Wannan maganar daga nan ta kare. A nan full stop za sa. La yusharikuhu fiha ghayruhu ɗin nan, daga nan za sa full stop. La yushariku fiha ghayruhu, sai to maganan ta kare. Daga wa mimma sabon zance ne. To da kamata wannan tabakan, wannan bugin Darul Kutub Ilmiya akwai kuskure a wannan gurin. Wannan full stop ne, kuma jumlan gaba zama ne mai zaman kanta, kamata ya ta sauka kasa matukuna. To daga nan za mu fara insha Allah. Mai wannan littafi ya ce, wa mimma akrama Allahu bihi kutubal aqtab. Wa mimma akrama Allahu bihi kutubal aqtab. Dama muna magana kan kutubin kutubai. Kutubin kutubai shi ba shi ba ne kutubi. Kutubin kutubai su ne masu riƙe duniya. Sune masu kashewa, Masu rayawa, masu saukar da ruwa a sama, wadatarwa da talautarwa. Balma akwai wanda yau zan kawo muku wanda kutubaniyarsa ya kai ya ce har lahira shi yake sarrafawa. Har ba ma duniya ba, lahira ma shi yake sarrafawa, ‘yan aljanna ma shi yake sarrafa su. Waɗannan gaba da matsayinsu ya kai ga haka. Su ne kutubin kutubai, ana fada kutubul aqtab, wataran a ce khalifatullah, wataran a ce kutubul jami', al-kutubul jami', kamar yadda cikin juzu'i na farko, babi na farko, aka ce Shehu Tijjani shine kutubul jami'. A kuma juzu'i na farko din har yanzu babi ta fudu aka ce shine kutubul shamil. A kuma juzu'i ta biyu babi ta biyar aka ce shine kutubul aqtab. Gaba ɗaya wannan insha Allah ta'ala za mu duba shi, za mu karanta. To a nan ya ce wa mimma akrama Allahu bihi kutubal aqtab. Daga abunda Allah ya karrama kutubin kutubai, an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kaun. An yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kaun. Daga karamcin da Allah ya yi wa kutubin kutubai shine ya sanar da shi ilimin kafin halitta. Allah yana sanar da kutubi ilimin kafin halitta. Akwai wani ilimi kafin a fara halitta, to wannan ilimin Allah yana sanar da shi ga kutubi. Sai kuma ya ce wa ma wara'ahu, da kuma abu da yake baya ga haka, kafin halitta, sannan bayan abun da aka yi shi ma ilimin Allah ya sanar da shi. Balma wa ma la nihayatu lahu, abun da ma baya da ƙarshe, Allah ya sanarwa kutubi wannan ilimin. Wa an yushhidahu, wa an yushhidahu, Allah sai ya nuna masa azata, za ya kalli zatin Allah da me? Bi aini zat, da idon zati. In sufaye suka ce bi aini zat, suna nufin don suna da akidan baya ganin Allah sai Allah. Kamar yadda Barhama Sheikh Ibrahim Inyas kwana ya kamata wani waƙa na cewa tabbatar cewa baya ganin Allah sai Allah. To a nan suka ce maka da idon zati, da ya ce wa an yushhidahu zat bi aini zat, Allah ya nuna masa zatinsa amma fa da idon zati, a san da zai ga Allah, shi ma ya zama Allah. Wannan faɗi kai sai a ko'ina in sun ce ainu zat haka suke nufi. Ain a nan nafsul idon ake nufi, ba wani abu daban ba ne ba. Kara duba. Wa an yushhidahu, wa an yushhidahu zata bi aini zat. Sai kuma ce wa an yu'allimahu, sannan Allah ya sanar da shi, wa an yu'allimahu, Allah ya sanar da shi ilma jami'il asma'il ka'imi biha, ilimin dukkan sunaye na abun da ke saye, abun da ke saye, nizamu kulli zarratin, nizamu kulli zarratin min jami'il mawjudat, dukkan abun da ka san samamme ne, tun daga alamu zarra ka ɗauka ma, duk abun da kan samu mai Allah ya sanar shi ilimin nan gaba da kaf kutubi ya sani. Baka gane ba ne? Sai ce wa hiya al-asma'ul aliya. Al-asma'ul aliya ne a nan, ba akaliya ba. Wannan kafin kuskure rubutu ne. Wannan kafin babu a nan, wannan kuskuren kwamfuta ne. Wa hiya al-asma'ul aliya. Sunaye madaukaka ɗin nan kaf, na halittu kaf, mawjudatu kakaf, yana nuna masa. To a matsayi a wannan lokacin idan kutubi yana da matsayi nan kaf na sunaye kakaf, sai ka tambaye su kaje su raba maka tsakanin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa 'allama Adama al-asma'a kullaha summa 'aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Wannan ilimin da Allah ya ba wa annabi Adamu, ya sanar da annabi Adamu al'asma'a kullaha, da wannan ilimin da kutubin kutubai aka ba shi, shi ma ilimin kowane mawjudat da kuma asma'ul aliya, me bambancin wannan da wancan? A cikin Jawahirul Ma'ani akwai gurare sun kai biyar zuwa shida haka, ko ma bakwai. Ya kawo wannan aya, wa allama Adama al-asma'a kullaha. A ƙarƙashin wannan aya ya ba wa annabi Adamu khilafatul uzma. A kuma ƙarƙashin wannan aya, wannan khilafatul uzma ya damkawa da yawa, ka ɗauki kalmar da yawa daga waliyai, har ma shi da kansa, har Ibnu Arabi aka ba shi wannan al-khilafatul uzma. To kaga babu mace tsakanin ilimin annabi Adamu da ilimin Ibnu Arabi da ilimin Shi'a Tijjani da ilimin kutubin kutubai. Amma wannan gurin za ku san cewa kutubin kutubai ya ma dara annabi Adamu ilimi, kamar yadda su da kansu suka faɗa a wannan wajen a rubuce. Insha Allah za mu karanta mu gani. To mu karanta ba har yanzu. Daga abun da zai karrama Allah, Allah zai karrama kutubi da shi, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ya ce wa an yukhassisahu, wa an yukhassisahu, Allah ya keɓance kutubi bi asrari da'iratil ihata, bi asrari da'iratil ihata, da sirrori na da'irin ihata. Ka san littafin Jawahirul Ma'ani, da'iratul ihata ɗin nan wani abu ne da suka aje, suka ce sirri ne mai zaman kansa, wai shi ma wani sirri ne. Idan ka ji wannan suna ce maka sirri, to fa kawai shirme ne wallahi. In ka ji ana maganar sirri, bari nuna muku wani malami da yake ya fitar da wannan sirrin waje. Shi ma sirri ne aka bashi shi. To sirrin da yake magana siddabaru ne, siddabaru ne kawai shi ne sirri. In ka ji suna magana sirri, imma shirka ne zalla kawai shirka ne, imma bokanci ne, boka ne kawai, siddabaru ne kawai, sai a ce sirru. Bari ku kalla, nuna muku wani malami da yake nuna duniya wai an sa malamin sa ne ya sa, shi da kanshi malami ne, amma su ake wai gaya duniya, ya nuna duniya ɗaya daga cikin sirrorin. Bari ku kalla wannan mutumin yadda yake nuna sirrinsa ɗin. Ina zuwa jama'a, afwan. Ina so kuna ganin shi ne. Ina ga muryan ba zai fita ba, ina zuwa. Bari muku yadda muryan zai fita.
Audio input. Mode. Audio input.
Bari in yi muku yadda zan hada muryan ya fito kuna kallo mai kyau, insha Allah.
Mode.
لن تنالوا البر حتى
Shi ne amanar nashi ne.
Mini ya ce ka jarraba mutane. Muna jarraba kai dan uwana, kuna nisa ku gani da ido.
Allahu akbar.
Basiran. To, bismillahir rahmanir rahim. Gashi na nasa wuya na dogon giya gare shi, gashi na nasa wuya na. Kun gane shi ko? An tabbatar shi ne ko? To, gashi nan.
Allahu akbar. الله أكبر. اختفى السيد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سر حق. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله.
Na je an ce murya.
أنفقوا مما تحبون.
Murya ya fita ne ko dai?
وما تنفقوا من شيء.
Na ji wasu suna cewa muryan bai fito ba. Muryan bai fita ba ne? An ji ko in karana ta? Sirrin yake nunawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gashi nan abin da amana din da malam ya kawo. Na riƙe hannuna. Ga shi wanda kuna gani shine amanan nashi ne. Ya kawo mini ya ce ka jarraba mutane ka su gani akwai shi tabbatacce. To, ina sa muna jarraba kai dan uwana, kuna nisa ku gani da ido.
Allahu akbar.
Basiran. To, bismillahir rahmanir rahim. Gashi na nasa wuya na dogon giya gare shi, gashi na nasa wuya na. Kun gane shi ko? An tabbatar shi ne ko? To, gashi nan.
Allahu akbar. الله أكبر. اختفى السيد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سر حق. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله.
To, kun gani? Shi wannan malamin layan bata ne fa. Amma yana cewa sirri ne aka bashi. Layan bata. Kamar yadda kuka kalla, kun ga ya yi bata, ya je ya yi bata ya dawo. Ya ce sirri. To, irin su wannan haka suke. In ka ji sun ce maka sirri, bokanci ne kawai. Siddabaru ne, shine sirri. In ma sihiri ne, shine sirri. To, kaga na shi ma ya ce bi asrari da'irati al-ihata. Sai kuma ya ce wa jami'i fuyudihi, wa jami'i fuyudihi, dukkan faidi, fuyud din gaba ɗaya, wa mahtawa alai, da kuma abu da yake damfare da shi. Sai ya ce wa bi hadhihi khussa an ru'usil afraji, da wannan ake, wa bi hadhihi khussa, da wannan yake bantu, ya zama ke bantacce an, wa bi hadhihi khussa an, nan gurin wa bi hadhihi khussa, to ana yasa an wata nusa, akwai wata nusa babu khussa ru'usul afradi kenan, alladhina hum mafatihul kunus. Sai ce wala ya'lamuna annaha khassatun bihi, wala ya'lamuna annaha khassatun bihi illa qawla da'iratil ihata, fa innahum ya'lamunahu annahu khassun bihi. Wa amma mashhaduhu fala, ku kalla mai kyau, fala ilma lahum bihi, fala ilma lahum bihi. Limadha? Li'annahu yadkhulu al-hadrata min babil makhda'.
Min babil khida, min babi al-khida ko makhda. Wata nusa yana zuwa da makhda. Sai kuma ya ce wa huwa mahjubun anhum. Kaga masan ya kayinta har yanzu, wa huwa mahjubun anhum. Wa nasaba hadha al-kalama radiyallahu anhu li Abi al-Hasan ash-Shadhili radiyallahu anhu. Thumma qala aidan al-khalifatu lahu tasarrufu al-am. Wanda muka faɗa kenan, kaga har yanzu kutubaniyan ne ko yana da tasarruful am, tasarruful mutlaq. In an yi tasarruful am, wanda Allah ya bashi tasarruful am kamar da suke faɗa su kenan, in sun ci wani na tasarrufi na gaba ɗaya ga mai am, to tabbas a daidai wannan lokacin ya karɓi hakkin Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma karyata Qur'ani ƙwarai da gaske. Duk wanda ya ce an mace tasarrufu am, ba ba wa kowane annabi ba, ba ba wa kowane manzo ba, ba ba wa kowane sahabin annabi ba, kadaituwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, khususiya ne na Allah. Haka Qur'ani ya koyar da mu. Qur'ani ya koyar da mu keɓantaccen abu ne na Allah tilo kaɗai kawai. Aya ce ma na Allah, amma suka ce suna da tasarrufi am, ba ma mutlaq ba. Allah ya ce inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas sama'i min ma' fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabba. Sai ya ce wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna sama'i wal ard la ayatin liqaumin yaqilun. Aya ce ma ashe tasarrufi mutlaki aya ce, kuma sifa ce ta Allah, rububiyya ce. Wa tasrifin riyahi, amma nan jawabi masu kace tasrifin riyahi yana daga cikin hannun kutubai, sun iya daga cikin halin hannun waliyai, amma sai su ce bi idnillahi. To wanne tasarrufi ne? Tasarrufi am, kuma kara kuma ce bi idnillahi, a ina iznin yake? Yaushe aka izini? A ina aka sake izinin? Allah ya ce la ayatin liqaumin yaqilun. Bai kamata a ce ba ayat, amma kuma Allah bai keɓanta da shi ba, wani halitta yana iya yayi. To me ma'anar ayat liqaumin yaqilun? Da shike wannan matsala Allah ya yi magana mai kyau da ya ce masu hankali ne za su fahimci wannan aya ce ta Allah. Aya ce wanda Allah kada yake banta, mai hankali zai iya ganewa, wanda bai da hankali zai ce ya wannan tasarrufin waliyai ne. A wata aya sura masu kutum sai Allah ya kawo wannan ayar a ciki. Hamim tanzilul kitab min Allahil azizil hakim inna fis samawati wal ardi laayatin lil mu'minin wa fi khalqikum wama yabussu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun wa ikhtilafil layli wan nahari wama anzala Allahu minas sama'i min rizqin. Ana za mu je mu kawo maka, mu kawo mu kunna ku kalla, wanda yake cewa duk arzikin da ba da wali yake zo ba, shi ya yafe wannan arzikin ya ce. Wama anzala Allahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha. Sai ya ce wa tasrifir riyahi. Kaga a can ma ya kawo maka tasrifur riyah, ana kuma ya kawo maka tasrifur riyahi, sai ya ce ayatun liqaumin yaqilun. A cikin suratu Al-Baqara Allah ce tasrifin riyahi was sahabil musakhkhari baina samai wal ardi la ayat liqaumin yaqilun. A cikin suratul Jasiya Allah ya ce waqtilafil layli wan nahari wama anzala Allahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha wa tasrifir riyahi, sai ya ce ayatun liqaumin yaqilun. Duk inda Allah ya magana tasriful mutlaq, sai ya ce wa masu hankali, masu hankali.
Ashe sai mai hankali ne zai iya gane tasarrufi am aikin Allah kaɗai ne subhanahu wa ta'ala. Ba wanda yake da wannan aiki in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. To amma sai aka bashi tasarruful am ko kala Jawahirul Ma'ani. Kun gani? Summa kala aidan al khalifatu lahu at-tasarruful am, wanda Allah kaɗai ke banta shi ma yana da shi. Yana yin tasarrufi mai gamewa gaba ɗaya wanda ba a wanda zai gagare shi a mulkinsa a wannan lokacin. To ya ce bayan tasarruful am wal hukmu shamilu tam fi jami'il mamlakati ilahiyya, yana hukunci kammalalle wanda dukkan inda ya kai mulkin Allah to shi ma hukuncinsa ya kai gurin. Wal hukmu shamil, kalmar shamil hukuncin da ba abun da ya bari, ya taba ko'ina. A shamil ɗin sai ya ce a tam, don kar ka ɗauka mai hukuncin irin gama garin hukunci ne wanda yana ya takaita a wani guri. Karka ɗauka hukunci ne mukayyad. Sai ya ce hukumu shamilu tam, tam bil kulliya tam, kuma tamiya na shi fi jami'il mamlakatil ilahiyya, dukkan inda Allah shi yake da mulki to kutubi shi yake da mulki a gurin. Sai ya ce walahu bihasabi zalika al'amru wan nahyu wat takrir wat tawbih wal hamdu waz zammu ala hasabi ma yaqtadihi muradu al khalifa, sawa'un kana nabiyan aw waliyan mustawuna fi hadhihi al martaba. Inda nake ce maka kaga ya daidaita manzo da wali, annabi kai da wali a wannan matsayi, mustawuna fi hadhihi al martaba. To ka duba a nan, annabi da wali suka zo da daidai da wannan martaba. Idan annabi, idan kai wali zai samu martaba, kamar da kuka kalla a rubuce, wali ne zai samu martaba ta annabci kuma a cikin mamlakan Allah, halaran Allah, a matsayin khalifa. Don Allah wannan bai zama abin aibi ba? Sai ku je ku ɗauko ku ce wai Ibn Taymiyyah huwa fi rutubatin nabiyina, huwa fi rutubatin nabiyina. To me bambancin tsakanin huwa fi rutubatin nabiyina da kuma martabatin nabiyin? Annabi, wali a matsayin annabawa, ce Ibn Taymiyyah a rutuban annabawa. Ana ma Jawahir masu ce wali a matsayin annabawa. Don Allah yana bambanci? Idan wancan a gurin ku aibi ne wanda aka rubuta, mu a gurin mu magana ce ta wanda aka samu ta daga majhuli. Ibn Taymiyyah da kansa ya kore wannan maganar, ya ce ba wani wanda duk iliminsa zai kai matsayin annabawa. Shi da kansa ya kore. Amma kuka ɗauki wakan wanda ma ba a san shi ba, wanda ba a san shi ba, aka kawo wakan mutumin aka daura wa Ibn Taymiyyah, wai an ce huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam haka za ka nabiyyu tuhami. To a nan ma Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ce ga waliyai masu martaban annabawa. Kun kalla a martaban man ta tasarrufi ne, tasarrufi ma'am ce. Kun kalla, kun kalla mai kyau. Ala hasabi ma yaqtadihi, kun kalla, muradul khalifa, sawa'un kana nabiyan aw waliyan, annabi ne ko wali ne ma ne gaba ɗaya, mustawuna fi hadhihi martaba, a wannan martaba suna daidai wa daida. To ka gani, ga wani wali mai martaban annabawa. Idan Ibnu Taymiyyah laifi ne, ku riƙe nan ku ajiye ta. Sannan kuma sai ya ce war rasulu laysa lahu umumul amri wan nahi, amma shi ko manzo bai da umumi. War rasulu laysa lahu umumul amri wan nahi, war rasulu laysa lahu umumul amri wan nahi, manzo shi bai da umarni da hani da zai game ko ina a duniya.
Yana da iyakan umarnin da haninsa. Wani gari ne iyaka, wasu ƙasashe ne iyaka. Amma ka ya kamata ya ware annabi a wurin, ya ware ma'aiki. Ma'aiki sallama shi umarninsa da haninsa duk duniya ne. To kaddara ma haka, shi yana magana yanzu, yana magana khalifanci ne, khilafatul uzma yake magana. Illa ma madha, manzo bai da shi illa ma sami'ahu min mursilihi, illa ma sami'a min mursilihi, sai abun da ya ji daga Allah subhanahu wa ta'ala. In ma ya ji kuma la yazidu wara zalika shay'a, ba abun da zai iya karawa a wannan gurin, ba abun da wani manzo zai iya karawa, amma waliyai suna iya karawa. Kaji ba? Suna iya karawa. Sai ya ce wa inna ma huwa fi zalika muballighun fakat, laysa bi amrin wala nahin. Shi kawai wa inna ma huwa fi zalika muballighun fakat, kawai aikin sa isarwa ne kai kawai. Fakat, kaga har da fakat a gaba. Fakat, laysa bi amrin wala nahin. Illa an yakuna rasulu khalifatan falahu almartabatu alula. In ma sai dai in ya zama wannan manzon khalifa, to yana wata martaba ɗaukaka. Amma in ba halifa ba, baya da wannan din. Kun kalla? Sai ya kuma ya ce fal khalifatu alwaliyu, fal khalifatu alwaliyu awsa'u da'iratan fil amri wan nahyi wal hukmi min ar-rasul laysa alladhi laysa bi khalifa. Fal khalifatu alwaliyu awsa'u da'ira, duk waliyin da ya zama khalifa ne, to wannan waliyin da'iransa ya fi faɗi sama da da'iran manzon da ba khalifa ba ne ba. Kaga nan ya fifita, afwan, ya fifita manzo, ya fifita waliyi akan manzo. Afwan, ina zuwa, na ga ya ɗan fara gardama ne. Afwan. الجزء الرابع. Yawwa. Afwan. To, a nan muka tsaya. To kaga na ya fifita wali akan manzo? Kamar kuka kalla a rubuce a nan gurin.
Yace fal khalifatu waliyu awsa'u da'iratan fil amri wan nahyi wal hukm min ar-rasul alladhi laysa bi khalifatin. Misaluhu fi shahidi misalul maliki al-a'zam. Ko yuwalli ahadan aw yuwalli, na'am, yuwalli ahadan min hashiyatihi rutbata at-tasarruf fi jami'i mamlakatihi min ra'iyatihi tawkilan lahu wastikhlafan, wa la yuwalli dhalika wazirahu wala ala mujalasatihi ma'a kaunihim a'zama. Wannan kalla wajen abun ya dan fara rikici ne. Ma'a kaunihim a'zam minhu, ma'a kaunihim a'zam minhu. Min ahli hashiyatihi fil martaba. Kun kalla, min ahli hashiyatihi fil martaba a nan. Wa hadha al misal yadfa'u ma yutawahhamu min shufufi martabati al-wali al-khalifa ala martabati rasul alladhi laysa bi khalifa. Intaha min imla'ihi alaina radiyallahu anhu. To sai kuma kuka kalla, summa sa'altuhu aidan an ma'ana qawli ta'ala wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kun kalla, yani ma'anahu yanubu anhu, zai zama khalifan na'ibin Allah. Wali a wannan waje zai zama na'ibin Allah. Yanubu anhu fi mamlakatihi, a mamlakan Allah, a mulkin Allah zai zama khalifa, na'ibin Allah. A mulkin Allah, a halaran Allah shine na'ibin Allah. Yanubu anhu, zai zama na'ibin Allah fi mamlakatihi subhanahu wa ta'ala, a masarautan Allah. Wannan ba kafirci ba? Wannan magana yayi muni da yawa. Kun kalla ba, yanubu anhu fi mamlakati subhanahu wa ta'ala. In baka gane ba sai ce fa haisu ma kana rabbu ilahan, duk inda dai, fa haisu ma kana rabbu ilahan, duk inda Allah ya zama abin bauta a gurin, to fa kana huwa alaihi khalifa. A wannan lokacin shi ma dai halifa ne a gurin, shi na'ibi ne fil ahkami, a hukunce hukunce shi ma dai halifa ne fi jami'il mamlaka, a dukkan masarautan Allah subhanahu wa ta'ala. Kalal Jili radiyallahu anhu, wai Jili ya ce fi hadal ma'ana, wannan ma'ana, wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullun bi amrillahi fahkum. Wannan wani kwanaki ya yi magana, ya ce fal hukumu ne, ya kalla rubuce yake yayi wannan fal hukumu ne ya rubuce, amma kuskure ne wannan. A wannan littafin kuskure ne, ba fal hukumu ba ne, fahkum bi qudrati, haka ne, fahkum bi qudrati. To kaga wannan wakan wa aka jinginawa? Jili aka jinginawa. Ku riƙe wannan maganar. Kaga nan shi da kanshi ya jinginawa Jili a matsayin babban khalifa, a matsayin kutubin kutubai ko ya jinginawa Jili. Magana ta ɗaya. Ta biyu kuma sai yake wa kazalika qawlu Sheikh Zarruq. Kaga shi ma an jingina wannan magana mai zuwa, an jinginawa Sheikh Zarruq. Yace wa kazalika qawlu Sheikh Zarruq radiyallahu anhu, maganansa wa ka kauli gairi, da wani sa ba ma shi kare ba kenan, su da yawa suka faɗa wannan gairihi akwai shi a ciki, akwai Shehu Tijjani a ciki gairihi ɗin nan. Me maganan su? Ya rihu. Kaga yanzu mun karanta ayoyi biyu a Qur'ani, ɗaya a Suratul Bakara, ɗaya a Suratul Jasiya, wa tasrifir riyahi, tasarrufi ne na Allah, ayatun liqaumin yaqilun. Amma ka ja wannan gurin, wali yana cewa ya rihu, ya ke iska, uskuni alaihim, sai ya ce bi izni, ba ma cewa bi iznillahi ba. Ya ke iska, ki nusuwa al'umma, ki nusuwa halittu da izini na. Kaga kai sai ya lankwasa izinin zuwa kansa. Amma fa ba matsayin yayi fana'u ne ba fa, ba matsayin istigraku ne ba fa, a matsayin shi khalifa ne na Allah, a cikin hankalinsa yake, a cikin hayyacinsa yake, kawai dai shi na'ibi ne na Allah. Kaga idan kai wannan magana sai su ce ai Ibn Qayyim ya ce kaza, to a wannan za mu kawo magana Ibn Taymiyyah akan wannan mas'ala. Ko ga shi kuma Ibn Taymiyyah me ya faɗa, tunda kuka ce shi ya fi mu sanin yaren ku, to bari mu yi muku magana da yaren Ibn Taymiyyah din a wannan gurin. Sannan kuma kaga ba istighraq ba ne, Fana'i ne? Ba fana'i ba ne, ba tajalli ba ne. Shi a matsayin na'ibi ne yake wannan maganar, a matsayin khalifa ne yake wannan maganar, a matsayin Allah ne mai zaman kansa yake wannan maganar. Ya rihu uskuni alaihim bi izni, ya ke iska ki saya ki nusu da izini na. To da farko da izinin wa ta fara gudun? Iska dai tana gudu da izinin Allah ne, ta gudu ta tsaya ta yi me, duk da izinin Allah. To da farko da take zuwa da yawa ba sukuni a cikin, da izinin wa ta zo? Tukuna sai a ce to ta tsaya kuma da izinin wannan din. Waya matsayin shi khalifa, wato Allah ne ya tura shi kuma ya saba mana Allah ne ya riƙe. To ita ma nan kaga shehu ya jingina wa Sheikh Zarruq na farko, ya jingina wa Jili ko. To ku riƙe mai kyau, akwai da shi dukka biyu, shi dukka uku shi zai gaya wa kansa da kansa. Ya ce wai ma'ana zalika, ma'ana wannan shine annahu khalifatun istakhlafahu alhaq, wai shi halifa ne, Allah ne ya halifantar da shi zuwa ga ina? Ala mamlakatihi tafwidan amman. Ka ɗauki wannan kalmar tafwidan amman. Allah ne ya halifantar da shi, ya ɗauke shi na'ibi, ya ba shi linzamin dukkan masarautar Allah shi yake yi aman, tafwidan aman, ba inda Allah ya tauye kar yayi, ko ina zai yaye. In maka gana sai ce an ya fa'ala fil mamlakati kulla ma yuridu. A mamlakan Allah abunda yake kulla ma yuridu, kulla ma yuridu, duk abunda yake so zai yi. Me yasa? Ato yumallikuhu Allahu kalimatat takwin, Allah zai bashi kalmar kun fa yakunu. Yumallikuhu Allahu kalimatat takwin, mata qala li shay'in kun kana min hinihi. Li shay'in, mata qala li shay'in kun kana min hinihi. Duk sanda ya ce wani abu kasance, to a lokacin zai kasance. Wa hadha min haythu buruzuhu bis surati al-ilahiyya. Wannan ka kalla a lokacin ke wannan maganar ya fito ne cikin suran Allah. Ya Allah, wato halifa waliyin ya fito cikin suran Allah, shi yasa yake wannan maganganun. Guraren namu da yawa ne, ba guri ɗaya ba ne ba, kar lokacin mu ya kare a guri guda. To nan gurin ita ma kamar da kuka gani ga abin da ta wakana a gurin. To maganar idan muka tafi magana ta gaba ne za mu zakulo insha Allah ta'ala abin da ya faɗa cikin littafin Durratul Kharida, sharhu Yaqutul Farida kenan, game da wannan. Bari mu ga Jawahirul Ma'ani, Darul Fikri kuma zaka je ka duba shafi ta 153, 153. In kuma Darul Kutub Ilmiya ne, shafi ta 279, 279. A nan ma za mu kalla yadda kutubin kutubai yake da matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, kafin mu je mu karasa karo ta uku a wani gurin daban insha Allah ta'ala. A dai wannan gurin maganganu suna da yawa, amma daga nan wa amma kaulu sa'il, daga wannan za mu fara 279 kenan a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, Darul Kutubi Ilmiya. Sai ce wa amma kaulu sa'il, magana mai tambaya na cewa ma ma'ana kauli Sheikh Abdul Qadir Jilani, me ma'ana magana Abdul Qadir Jilani? Ko gashi ma ya ce magana shi ne ba, kaga ya jingina Abdul Qadir Jilani wannan maganar kai sai nan. A baya can kuma shi ya askawa kansa.
A baya can shi ya haska wa kansa, amma na kaga ya jingina Abdulkadir Jilani, shi ma za mu je mu kawo daga littafinsa. To Abdulkadir Jilani ya ce me? Wa amri, magana Abdulkadir Jilani kenan. Wa amri bi amri llahi in qultu kun yakun. Takwini ne yake fara yanzu kenan. A can ya jingina wa Jili. In kun tuna haka ne, a can ya jingina wa Jili. A nan kuma ya jingina wa Abdulkadir Jilani. Duk da ba shi kare ba ne mai wannan maganar, shi ma da kansa ya faɗa. To Abdulkadir Jilani ya faɗa wannan maganar. Da kuma Sheikh Zarruq magana na cewa fi tayi kabdati, kaga nan kwatankwacin wancan magana ne, amma ba wancan din ba ne, wancan ya rihu ne. Uskuni alaihim bi idni ne, nan kuma fi tayi kabdati, amma duk ya jingina wa Sheikh Zarruq. To maganan da ya jingina wa Jilani da wanda ya jingina wa Zarruq, wa ga kauli ba'dihim ya rihu uskuni alaihim bi idni, kaga nan kuma ya ɗauke Zarruq a gurin ya jingina wani malami daban. Wannan maganganun gaba da sai ya ce ila ghayri zalika min akawil sadati radiyallahu anhum misla hadha qala radiyallahu anhu. Menene ma'ana wannan maganganun gaba da ya tattara guri guda? Sai ya ce ma'ana zalika anna Allah mallakahum al-khilafata al-uzma. Anna Allah ta'ala, kamata ya zama anna Allah ba inna Allah ba, mallakahum al-khilafata al-uzma. Allah ya mallaka musu babban khalifanci. Shi yasa suke yin wannan din, suke faɗin wannan maganganun. Kaga ba istighraq ba ne, halifanci ne. Sai ya ce wastakhlafahumul haqqu ala mamlakatihi tafwidan amman. Allah ya ba su linzamin masarautan gaba ɗaya, saki mai gaba ɗaya, tafwidan amman, an yaf'alu fil mamlakati kullama yuridun, wa yumallikahum Allah ta'ala kalimat at-takwin mata qalu li shay'in kun kana min hinihi. Wa hadha min haythu buruzuhu bis surati aidan al-ilahiyya. Kamar da zai gama ka ya bayyana a suran Allah ne, shi yasa ke wannan magana. To nan ma haka. Wannan maganar kafin mu je mu kawo daga Shehu Tijjani, bari mu duba daga wanda shi Abdulkadir Jilani suka jingina masa, shi ma ya faɗi haka ɗin. Bari mu duba kafin mu ɗauko na Shehu Tijjani a cikin littafin Ad-Durratul Kharida. Wannan maganar akwai a cikin Fuyudatur Rabbaniya fil Ma'athiri wal Awradil Qadiriyya. Kamar yadda Shehu Tijjani ya kawo nan, ya jingina wa Abdulkadir Jilani haka a rubuce a littafin nan suka jingina wa Abdulkadir Jilani, amma kuma Shehu Tijjani wani gurin ya ɗauka wa kansa da kansa, bai jingina wa kowa ba. Darihi baitullahi man ja'a zarahu, kabarinsa gidan Allah ne. Wai kabarinsa shine baitin Allah, shine Ka'aba. Man ja'a zara, duk wanda zo ziyararsa, yuharwil, shi ma zai gaggawa tafiya ta zagaya da sauri sauri ɗin nan. Irin shi zai bari kafin mu yi nisa, kaga kwatankwacin wannan maganar da aka kawo a nan, aka jingina Abdulkadir Jilani, shi aka kawo wani ya tabbatar wa Ahmad Tijjani shi kamar da shi ambaci kansa da kansa a cikin Durratul Kharida juzu'i na farko, shi da kansa ɗin haka ya jingina wa kansa. Ɗaya daga cikin malamansu ya fita ya bayyana cewa eh, haka Shehu Ahmad Tijjani. Bari in kunna muku tukunna ma ku ji, sai mu zarce gaba. Amma kuma na manta abu guda wanda a babin kutubaniya ya kamata a ce kun ji daga bakin mai ita tukunna mu yi nisa, daga jikan Shehu Ahmad Tijjani, daga jikan Shehu Ahmad Tijjani, inda muka karanta kutubani, hakikatul kutubaniya ɗin nan tukunna, ya so mu ci gaban zai fi kyau, don kar a ce ba mu gane ba. Daga bakin mai ita mu gani tukunna mu yi nisa, kar in manta daga baya. Ina zuwa. Hakikatul kutubaniya wanda mun zo dab da ita, Muka saya kamata ya mu ji daga bakin mai ita tukunna, in ya so mu zarce. Su ga yadda hakika kutubaniya Shehu Tijjani ya ba wa kutubi matsayin Allah din. Kuna kallo, ku ji daga bakin jikan Shehu Tijjani wannan gurin kafin mu daura namu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم والختم المحمدي المعلوم سيدنا ومولانا أحمد التجاني. وسألته رضي الله عنه عن حقيقة القطبانية، فأجاب رضي الله عنه بقوله: اعلم أن حقيقة القطبانية هي الخلافة العظمى عن الحق مطلقا في جميع الوجود جملة وتفصيلا، حيثما كان الرب إلها كان هو خليفة في تصريف الحكم وتنفيذه في كل من عليه ألوهية الله تعالى، ثم قيامه بالبرزخية العظمى بين الحق والخلق، فلا يصل إلى الخلق شيء كائنا ما كان من الحق إلا بحكم القطب وتوليه ونيابته عن الحق في ذلك، وتوصيله كل قسمة إلى محلها. ثم قيامه في الوجود بروحانيته في كل ذرة من ذرات الوجود جملة وتفصيلا، فترى الكون كله أشباحا لا حركة لها، وإنما هو الروح القائم فيها جملة وتفصيلا. وقيامه فيها في أرواحها وأشباحها، ثم تصرفه في مراتب الأولياء فيذوق مختلفات أذواقهم، فلا تكون مرتبة في الوجود للعارفين والأولياء خارجة عن ذوقه، فهو المتصرف في جميعها والممد لأربابها، وله الاختصاص بالسر المكتوم الذي لا مطمع لأحد في دركه. والسلام. ومعنى البرزخية العظمى قيامه بين الحق والخلق بالنيابة عن الحقيقة المحمدية، واختصاصه أيضا بالتحقق بأمر الله في كل مرتبة من مراتب الوجود، وإعطائه لكل مرتبة من المراتب حقية أو خلقية حقها بما تستحقه من الأدب. وليس هذا لغيره من العارفين ولا لمفاتيح الكنوز، فهو في جميع هذه الأمور خليفة النبي صلى الله عليه وسلم دون جميع الأولياء. وجملة ما فيه أنه في جميع مراتبه في حضرة الحق نسبته عند الله إلى جميع الوجود من العارفين ومن وراءهم بمنزلة إنسان العين من العين، به يرحم الوجود وبه يفيض الإفادة على جميع الوجود، وبه يبقى الوجود في حجاب الرحمة واللطف، وبه يبقى الوجود في بقاء الوجود رحمة لكل العباد وسحابة ماطرة في سائر البلاد. وجوده في الوجود حياة لروحه الكلية، وتنفس نفسه يمد الله به العلوية والسفلية. ذاته مرآة مجردة يشهد كل قاصد فيها مقصده، حضرته صباغة تصبغ كل من أمله فيما توجه إليه وأمله. ما شهدته فيه خلعه عليك، وما نسبته إليه صيره إليك. إياك أن تحرم احترام أصحاب الوقت فتستوجب الطرد والمقت. من أنكر على أهل زمانه حرم بركة أوانه. المتسوق من بضاعة الزمان ممتد بمدد رزق الأوان. ومن أنكر وأكثر المراء فقد منع نفسه الشراء. ورضي الله عن هذا الإمام وحشرنا في زمرة هذا الهمام بجاه خير الأنام، عليه من الله في كل لمحة أفضل الصلاة وأزكى السلام. انتهى من إملائه علينا رضي الله تعالى عنه، وصل اللهم وبارك.
Kaga, kun ga wannan daga bakin jikan ne. Wannan jikan Sheikh Ahmad Tijjani, ko kalli hotonsa, ko ka ji muryarsa, ya karanta radau, ya kuma sharhi. Amma a ciki Al-Barzakhiyatul Uzma din kadai kawai ya ɗauka ya sharhi, duk da mashinin ya ɗauka din ya faɗi wanwar, ya ba wa shehu matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, shi da Allah kunnen doki a komai, kuma daga ƙarshe wai wanda ya so ya so, wanda ya ke ya ke.
Da wannan ya rufe. To, yanzu sai mu je mu ji daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani yadda shi da kansa ya ɗauka wa kansa matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi da kansa abubuwan da ya lissafo ya jingina wa waɗansu malamai a wannan gurin, shi da kansa ya ɗauka wa kansa da kansa yake cewa Allah ya bashi matsayin Allahnta subhanahu wa ta'ala, shi ma dai dan ƙaramin Allah ne. Insha Allah ta'ala bari na nuna muku a littafin Durratul Kharida, juz'i na farko, afwan, juz'ul awwal, kamar yadda kuka kalla ya kawo cikin duratu abin da a cikin juz'ur rabi hada, a cikin al-Fuyudatu Rabbaniya ya jingina wa Sheikh Abdul Qadir Jilani. Ɗauka da kansa da kansa shi Shehu Tijjani din yake nema wa kansa matsayin Allah subhanahu wa ta'ala da bakinsa. Kun ga Durratul Kharida, juz'ul awwal, juz'i na farko, shafi ta 55. Kun ga, amma sai suka ce wai shatahat, kamar yadda haka suke jinginawa waɗansu malamanmu. Kaga a nan suka jinginawa Shehu Tijjani wannan shatahat. Wa min shatahatihi aidan radiyallahu anhu wa ardahu wa ja'ala a'la illiyina ma'awahu min shatahati madha qawlihi fi ta'ibatihi. To wannan magana da kun ga a cikin littafin Fuyudatu Rabbaniya, kun ga wannan na Abdul Qadir Jilani ne, kun ga shi kuma nan ga na Abdul Qadir Jilani. Kun ga yadda Shehu Tijjani ya saci abun ya ɗauka kuma ya jingina wa kansa kai tsaye. Ala durratil bayda, ala durratil bayda kana ijtima'una wa fi kaba kausaini ijtima'ul ahibbati. Kun ga wannan baiti daga nan ya fara ya zace gaba ɗaya. Shi za mu kawo daga Ibn Taymiyyah, ya ce waɗannan masu wannan magana tarika su tarika ce wacce ta samu shari'a batatan. Wanda ya yarda da wannan batan ma batacce ne, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To kun ga wannan daga Abdul Qadir Jilani ba? To bari mu ga daga Ahmad Tijani din, shi kuma kaga shi ma ya ɗauka. A dutu bai da kana jama'una, kaga bai majingina wa Abdul Qadir Jilani ba, da kan shi yake magana, wa fi kaba kausai ne jama'ul haibati. To wannan baiti ga sauran gaba ɗaya zai kawo. Za mu je mu ɗauko ɗaya daga cikin malamansu wanda garin Sudan aka ciccibo shi game da wannan maganar. Sai ya tabbatar wa Shehu Tijjani wannan magana, eh lalle tabbas Shehu ya faɗi wannan maganar. Kuma har yana sharhi ma akan haka. Bari ku kalla. Kun ga wannan malaman sunna ne suka camko wancan ɗin.
سوي الكتاب ده. طيب. الشيخ ياقوت الفريدة، ياقوت الفريدة. طيب. لا، أربع أجزاء، هذا الكتاب أربع أجزاء.
Kun ga littafin a hannunsu? Kun ga littafin a hannunsu? Mu kuma ga namu ɗin. Kun gani? Kun ga littafin suka daga kenan yanzu? Durratul Kharida. Kun ga nasu? Kun ga namu? Duk ɗaya ne ba? Kun gani? To a juzu'i na farko ne wannan maganar. Bari ku ji su.
الشيخ ياقوت الفريدة، ياقوت الفريدة. طيب. لا، أربع أجزاء، هذا الكتاب أربع أجزاء يشرح لأبيات من هذا الكتاب. الشيخ، هل أنتم متأكدون أبيات هذه من أحمد تجاني؟
حقا.
نكرر الأبيات ده مرة.
Kaga ya tambaye shi yake, kun tabbatar da wannan baitin yake cikin daga Ahmad Tijjani tabbas? Yace eh.
Kaga wannan baitin kenan daga Ahmad Tijjani ne wanda muka nuna yanzu a shafi ta 55. Kun ga shaida kanshi ya tabbatar wannan baitin daga Ahmad Tijjani ne. Kun gani, daga nan za su fara. Bari dai ku ji su. Daga shi shaida kanshi daga Ahmad Tijjani ne.
ماذا يدعي شيخنا؟
كويس.
في الحكم الشرعي.
نعم.
إذا إنسان نال مراتب ده أصبح إله.
كويس.
حكم الشرعي عندنا في عقيدتنا دين الإسلام، الإنسان لو نال مراتب ده ما إنسان.
كويس.
لكن أنا عاوز توزن لي شيخكم بيقول ما سمعتم عني أوزنوه بميزان الشرع. أحمد تجاني قال كده.
لا لا، ما بشرع، قال بشرعي، إذا وافق شرعي فلهم خذوه.
يعني ما شريعة الإسلام.
لا لا لا، بشرعه هو، إذا خالف الشرع كمان فاتركوه.
هو هو بالشريعة.
هو الشريعة الثاني.
بعد وصوله.
Kun gani? Shi da kanshi ana ma wafaqa sharu fa ko zuwa ma halaka fatruku, yake ba shara shi ba shari'a musu ce yake nufi ba, shari'a nashi yake nufi. To ina masu kawo wannan maganar? Shehu Tijjani ya ce idza samitum anni fa, shi da kanshi wannan ne ya ce ba shari'an Allah yake nufi ba, shari'a tashi yake nufi. Bari mu baya kadan tukuna sai mu zarce daga gurin.
ما سمعتم عني أوزنوه بميزان الشرع. أحمد تجاني قال كده.
لا لا، ما بشرع، قال بشرعي، إذا وافق شرعي فلهم خذوه.
يعني ما شريعة الإسلام.
لا لا لا، بشرعه هو.
Kun ji ba? Kun ji wannan maganar? Ba shari'a musulunci yake magana ba, a shari'an shi nashi. Ma wafaka shar fa huzu hudunan shar'u dunan ba shari'a musulunci ba ne yake, shari'a ci nashi na sha mutajani da shi za a gwada shi. Shi din in ya dace a ɗauka, ba na Allah yake nufi ba. Kaga daga baki mai ita, daga baki mai ita. Sannan kuma in makal da rama shari'an Allah ne, na tambaya na ce ladunni babu ilmu ladunni babu? Ina akwai ilmu ladunni? Ko Ibnu Hajar al-Asqalani ya kawo da Imam Qurtubi yake zindiki ne. Duk wanda yake dogara ilmu ladunni zindiki ne, don babu a shari'a. To bari ku ji dai wannan bawan Allah.
إذا خالف الشرع كمان فاتركوه.
هو هو بالشريعة.
هو الشريعة الثاني.
بعد وصوله.
نعم.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.
هذا في الظاهر فقط.
كويس. نشوف أبيات دي بقول شنو الشيخ ده. قال على الدرة البيضاء كان اجتماعنا، يعني الشيخ كان بيجتمع منطقة تسمى خارج إطار الدنيا اسمه الدرة البيضاء.
نعم، في السماء الرابعة.
في السماء الرابعة اجتمع مع منو؟
نعم.
مع الله؟
اجتمع مع هنالك أكابر موجودين في الدرة البيضاء.
لا، اجتمع مع منو؟ مع الله ولا مع أولياء ولا مع منو؟
مع الأولياء، أصل الاجتماع مع الأولياء، ولكن الله أيضا هو معه.
وفي قاب قوسين اجتماع الأحبة.
خاص.
مع ربنا قال فكان قاب قوسين أو أدنى في سورة الليل. الرسول عليه الصلاة والسلام مع جبريل، يعني هو مع الله قريب يعني كده.
نعم.
طيب. قال وعاينت إسرافيل واللوح والردى وشاهدت أنوار الجلال بنظرتي.
نعم. وعاينت إسرافيل، سيدنا إسرافيل، واللوح والرضا، رآهم بعين بصره من غير كيف ولا مثال.
شاهد.
نعم، شاهدوا.
وشاهدت ما فوق السماوات كلها.
نعم، شاهد ما فوق السماوات كلها، ساكنين ملائكة، أشجار، جبال، كلها الشيخ شاهده.
كذا العرش والكرسي في طي قبضته.
كل العرش وكرسي الرحمن في كفة الشيخ رضي الله عنه وأرضاه ونبينا، في كفته يقلبها حيث يشاء.
نحن من الرحمن استوى على العرش.
نعم.
وكيف هو على العرش كفة الشيخ؟
قبيل لأن قلنا كان في التربية، قلنا الأرض الصمصمة واسعة جدا، لو وضع العرش فيها وما في جوفها لكانت حلقة ملتقى في فلاة مصر.
ولم يذكر هذه الأرض ذكرها أنت في القرآن ولا في السنة.
لا، لا، لما خلق السماوات والأرض، الواو ما قالوا هي بتدل على فضاء المنجل، وفي إشارات كبيرة أكبر من دي كمان قالوا هي الأرض الصمصمة.
الواو ما في عندنا في اللغة العربية.
نعم.
جاء زيد وعمرو.
نعم.
عمرو معطوف على زيد.
نعم، هذا
لكن لا يفيد الترتيب أيهما جاء أول.
هذا
لكن واو لا، على اللغة العربية لا يفيد الواو هناك، واو تسمى عربي اسمه صمصم ما في.
صمصم.
لا، واو تفيد لعطف يعني.
هذا ما ترونه أنتم في الظاهر.
Daga wannan maganar nashi ma shi ma za mu kawo daga Ahmad Tijjani. Sama da hannu, sama a hannunsa, kasa a hannunsa, kursi a hannunsa, rasu waye ne, duk za mu kawo daga wannan littafin Durratul Kharida insha Allah ta'ala. Bari su gama tukuna.
في الباطن يختلف عندنا هكذا.
طيب، نكمل أبيات. يعني شريعتنا الإسلامية ما نتعبد به يخالف تماما التصوف.
نعم. طيب، عندما سئل الشيخ عن الشريعة والحقيقة قال لهم: نحن في الحقيقة وأنتم في الشريعة، وأنتم في وادي ونحن في وادي، لا نجتمع معكم أبدا حتى يوم القيامة. أهل الباطن يدخلوا الجنة.
Kun ga yadda Shehu Tijjani ya faɗa wannan gurin? Sheikh Ahmad Tijjani, Sheikh Ahmad Tijjani kun ga ya ce a sama, kamar da wannan ya faɗa, a sama akwai matattara, mahada da za su hadu a wajen Kaba Kausai da Annabi ya tafi din, a nan ne za matattara mahadar masoya. Sannan kuma ya ce shi ya ga Israfil, ya ga allon gaibi, ya ga rida, in ji Shehu Tijjani kenan fa. Ya ce wa shahatu anwar jalali, na kalla haskokin Allah subhanahu ta'ala duka da gani na na gansu. Sannan kuma sai ya ce na ga wanda yake sama da saman bakwai duka, abu da yake sama da saman bakwai duka na gansu. Ya ce arshi yana tafin hannuna, kursi yana tafin hannuna. Kuma ya ce shi wannan ya ce fita ya kawai a tafin hannuna da yadda kuka ji haka ya ce, haka Shehu Tijjani yake da shi. Kuma ku za ku ji zai karanta wannan magana, sai ya ce hakikatan ba majazan ba ne, bari ku ji shi zai karanta da bakinsa insha Allah.
فرق بينهم وبين أهل الظاهر 500 عام، ما عندهم حاجة بيلموا.
يعني أهل الجنة، أهل الجنة على الظاهر فوق فوق، وأنتوا على الباطن
عالية، في الطبقات العالية.
لا، على الظاهر تبع الأنبياء والشهداء دي أعلى درجة، وأنتوا أدنى على الباطن 500 سنة بيننا وبينكم.
لا لا، ما كده، التفسير ده خاطئ. يعني إحنا عندنا أهل الباطن فقط إنهم مفضلون على أهل الظاهر.
طيب، وكل بلاد الله ملكي حقيقة وليس يعني مجازا.
نعم.
وأقطابها من تحت حكمي وطاعتي.
يعني شوف.
Ina ga ya kare ba su abun nan ba. To kaga shi wannan ya tabbatar da shi da kansa ya tabbatar abun da Shehu Tijjani ya faɗa a littafin Durratul Kharida, kuma hakan ne ya faɗa, ya ce kamar yadda kuka ji haka a rubuce a gurin. To insha Allah ta'ala za ku kalli har ila yau abubuwan da suka kawo suka jingina wa kutubai a wannan littafi ta Jawahirur Rasail, abuna Durratul Kharida, wanda ya wuce misali. An ruwaito daga Abdullahi Al-Gazwani. Kutubin kutubai shine wanda yake tsakanin annabawa da waliyai kamar aka kawo cikin Rimahu. A Durratul Kharida kenan wannan juz'i na farko din, shafi ta 48. Kun ga daga nan zan fara karatun wal gausu yani al qutub. Wal gausu yani al qutub alaihi 360 hijaban, alaihi 360 hijaban min an-nuri li ahli an-nur, min an-nuri li ahli an-nur, wa 360 hijaban min az-zalami li ahli az-zalam. Sai ya ce farasuhu kursiyun, kansa kursi ne, wani kutubin kenan, kan ma kursi ne. Sai ce wa sadruhu arshiyun, zuciyar ta arshi ne. Sai ce wa wasatuhu aradiyus saba, tsakiyan kuma kasai bakwai. Ko ya girma wannan walin yake kutubin nan? Sai kuma ya ce yumiddul awalima bi asriha, kaga shine madadin halittun gaba ɗaya kabba Allah ba. Sai ya ce muttasifan, kutubi ya siffantu da me? Bi awsafillahi ta'ala, siffofin Allah gaba ɗaya kaf ya siffantu da su. Mutakhallikan, kuma halaye kuma ya ɗauki bi akhlaqi rasulillah, halaye ma yake kaf yake da shi. Sai kuma ya ce fa huwa ruhul kaunaini, shine ran duk abu mai rai a duniya ko a lahira.
Ya Allah, kutubin kenan, fa huwa ruhul kaunaini. A duniya ko a lahira, abu mai rai kutubi shine ran. Wa alaihi madaruhu. Sai ya ce ya tasarrafu fil wujudi bi ahkamillahi wa qudratihi wa jalalihi. Yana hukunta, yana tasarrufi a cikin duniya ga halittu da hukunce-hukuncen Allah da kuduran ma na Allah yake aiki da shi, tunda yake maka ya sifatura na Allah. Yumiddu kulla wahidin min al-awliya'i bima yaliqu bi halihi wa makamihi. Kun ga nan ya can wata ce maka a fili tos cewa kutubi da Allah ne. Irin waɗannan wuraren da yawa a nan a cikin littafin Rimahu ma mala ya kawo fasali ta 36. In kuna kallo za ku kalla, ku shiga fasali ta 36, a sama saman za ku kalla rubuta cewa shi kutubi, Shehu Tijjani kutubi ne. Fi zikri fadli shaykhina radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi wa bayanu annahu huwa khatamul awliya. Suka bayanin cewa shi Shehu Tijjani shine khatamul awliya. Shehu Tijjani ne kenan, shine khatamul awliya. Sai kuma ce wa sayyidul arifin, shine shugaban arifai. Sai ce wa imamu siddiqin. Sai kuma ce wa mumiddul aktab, kutuban madar duniya kaf shi yake kawo musu madadi. Shehu Tijjani shi yake kawo musu madadi. Zan kawo haska muku malamin da ya ce kutubaniyan nan da kuke ji aikin Allah da aka ba su ma wasan yara ne. Haka ya fada, ya ce wasan yara ne kutubaniyan da kanta. Shi ma zan haska muku yanzu insha Allah. Wal agwas, kowane gausi Shehu Tijjani shi yake kara shi. Wannan huwa al-kutubul maktum wal barzakhul maktum alladhi huwa alwasitatu bayna al-anbiya'i wal awliya. Shehu Tijjani shine wasita tsakanin annabawa da waliyai duka. Ba annabi ba fa, annabawan kaf, annabawa na kafin a halicce shi ma fa, tsakanin annabawan da waliyan Shehu Tijjani shi yake sarrafa su. Bi haythu la yatalakkanu wahidu min al-awliya'i min man kabura sha'nuhu wa man sagura faidan min hadrati nabiyyin illa biwasitatihi. Kowa ba wani annabi da zai kaza ka samu faidinsa sai ta wasitan Sheikh Ahmad Tijjani. Haka Aliyu Harazim ya wallafa, ya rubuta a cikin littafin Rimahu. In wannan Jawahir Ma'ani wannan ya hannunka, to in ka buɗe Rimahu shafi ta 398, 398, fasali ta 36, a nan ya kawo ce Shehu Tijjani shine yake tsakanin annabawa da walilai, maganganun da dama da ya kawo a wannan gurin. To bari in kunna muku wanda shi kuma ya ce kutubaniya mawasan yara ne. Kafin kawo magana Ibn Taymiyyah da ya gurfanar da wannan magana suka kawo cikin Tutulatul Kharida, yake ba maganan mutane Allah ba ne, ba maganan malaman Allah ba ne, maganan jahilai ne, maganan wawaye ne, inji Sheikh Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Bari haska muku wanda ya ce kutubaniya mawasan yara ne, sai mu rufe da shi insha Allah.
Menene kutubancin Shehu Ibrahim, ya cika bai cika ba, sa'annan baba ya hau. Eh, short.
Abin da ke ciki ne shi ne na farko, kutubaniya. Kutubaniya ai wasan yara ne kanana, ba wani matsayi ba ne. Da ta
Kun ji, kafin mu yi nisa ma ya ce kutubaniya wasan yara ne. Kuma kun yanzu mun karanta menene kutubaniya. Kutubaniya shine mamlakan Allah gaba da yana hannunka. Ka kashe, ka raya, ka arzuta, ka talautar, ka ne gaba ɗaya kaf ya ce wasan yara ne. Bari ku ji shi.
Ya yi batu.
Ya cika bai cika ba, sa'annan baba ya hau. Eh, short.
Abin da ke ciki ne shi ne na farko, kutubaniya. Kutubaniya ai wasan yara ne kanana, ba wani matsayi ba ne. Da ta ya yi batun martabatu siddiqiyya, da shin ce to wannan saboda Qur'ani ma ya kawo wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqan, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi shahidan.
Kaga shi da kanshi a nan ya faɗi.
Ya fifita siddiqiya akan kutubaniya don Qur'ani ya kawo. Amma kuma Jawahirul Ma'ani kutubi ya fi siddiki. Haka Rimahu ma aka kawo kutubi ya fi siddiki. Kutubi yana tsakanin siddiqiya da nubuwa ne. Kaga shi da kanshi wannan din, wannan malami ya fari wanwara littafin su.
To martabatu siddiqiyya, da ka bar wannan martaba kana zama annabi. To da wannan ma yi tambaya, kutubaniya shi ake yara ne. Dariƙar Tijaniya, Shehu Tijani ya yi bayani batun kutubaniya ma. Ya ce ha almajiran shi da za su zama kutubai ya baya kiriya. To yanzu ma almajirai sun zama kutubai, su ba ai ba almajirai ba ne, su suke riƙe da abin. Sannan baba shi ke raba matsayin ya ba wanda yake so. Yasa kutubaniya ba she wai Shehu Ibrahim ce bayani 100 years nan, shi ba kutubaniya ba ne, shi ana ce mai mujaddadi. Saboda Annabi ya ce la yab'athu Allahu ala rasi kulli mi'ati sana man yujaddidu li hadhihi al-ummati amra diniha. Kowane century ake samun mujaddadi. Yasa baba kutubi ne, siddiki ne, kuma mujaddadi ne. Ka gane ko? Yasa ba wani kamar a ce ga wani matsayin da ke nunawa kamar ka hau abu kaza. A'a, matsayin idan matsayin ka ne, dole ka zo ka bari, dole ka faɗi. Kuma baba ya faɗi ai. Baba ya ce ba yanzu muka hau kutubaniya ba. Baba kuma an haife shi da kutubaniyar shi. Baba ko da bai bi Shehu Ibrahim ba, kutubi ne fa. To balle ya bi Shehu Ibrahim. Baba an haife shi da kutubaniyar shi ne. Na biyu kuma ya zo ya faɗi ma mutanen duniya kamar ba yau su suka hau kutubaniya ba. Ka gane ko? Ba yau shi baba ya hau kutubaniya ba. Yasa na 100 years ne ke maganar shi nan, shi mujaddadi ne. Ka gane ko? Sannan wannan matsayin nan baiwa ne na Allah. Idan Allah ya baka wannan matsayi, ya baka wannan.
To kun ga wannan shi cewa ma yake yi kutubaniya wasan yara ne, wani ma an haife shi ma kutubi ne. To ire-iren waɗannan maganganu suna da yawa a gurin waɗannan mutanen, suna da yawa ba sa kirguwa. To kaga suna tabbatarwa duniya cewa kutubai suna da matsayin da annabawa ba su da shi, kamar yadda kuka ga a rubuce. Mun kawo littafin abin da Dr. Harida da kuma littafin Jawahirul Ma'ani. Mu kuma muka ce kutubaniya aikin nan ba aiki ne na halitta ba, aikin mai halitta ne. Allah shi yake da wannan matsayin tasarrufi am. Allah kada yake wanta da shi, ba wanda yake da wannan hakkin. Duk wanda ya iddi'a'in wannan a matsayin kansa shine yake da wannan, tabbas ɗaya cikin biyu ne, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa. Amma kuma a nan tunda ba istighraq ba ne, ba fana'u ba ne, a matsayin khalifa ne suka ce suke yi, an kafirta. Ba wanda zai sa kokonto wannan akan ba kafirci ba ne ba. Amma da a ce a matsayin fana'u ne ya aka yi wannan maganar ko istighraq ne, Ibn Qayyim ya ce in ba su da hankali suka faɗa mahaukata ne, suna da uzuri. Idan kuma suna da hankali ya ce kafirai ne. To kaga nan ba istighraq ba ne, khalifanci ne. Khalifanci kuma mai hankali ke wannan magana. Duba da ka to wallan ba wanda zai kokonton wanda ya yi diya rububiyya ba kafiri ba ne ba, kafiri ne. To daga nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, mu buɗe layin kira.
To ire-iren waɗannan
ga 'yan uwa saboda a kira mu tattauna insha Allah ta'ala. To akwai wayanda su kuma za su fake da ma'aikin sallama, sai su ba wa annabi matsayin Allah, sai su ce su suka gaji annabi. Duk abin da yake tasarrufi nan kaf, da abin da bawa yake samun na kaso kuɗi, lafiya, mene na duniya nan kaf, sai su ce annabi ne yake raba. Sai su fake da mai kuma su ce to waliyai ne suke raba, amma sai suna kutubai kuma magadan annabawa. Abubuwan da ya faɗi suna da yawa, Abubuwan kunnawa suna da yawa, sai mu tsaya kar karatun ya yi tsawo saboda ba daɗin saukewa. Mu tsaya nan, in ya so sai mu zarce a wani lokaci a daidai da muka tsaya, insha Allah ta'ala. Za mu tsaya a wannan gurin. Mu buɗe 'yan uwa layin kira don a kira mu tattauna mu gani, insha Allah ta'ala. Yawwa, ga wani ɗan uwa ya ajiye lamban kira. Wanda zai kira zai iya kira insha Allah ta'ala. Za ka kira ta WhatsApp. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Sheikh, muna lafiya?
Afwan, ina zuwa lalla. Sai minti 1.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
To, bismillah, dan uwa, muna jin ka. Da wa muke magana? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, muna lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Kuna magana da Ahmad ne nan Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Masha Allah, daga Niger.
Eh.
To, muna jin ka, babana.
Malam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Muna jin daɗin karatun ku, Ubangiji Allah ya sanya a mizani.
Amin, Allah ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya.
Malam, da wannan lamba da Allah a sa mai cikin group ɗin, mun jima ba mu samu karatun ka ba wallahi.
Da kai magana bayan program, kai magana bayan program, kai magana sai in tura ma link.
A'a. To, insha Allah, insha Allah. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yanzu program muke, kamata yayi. Bayan program za ka kira kai magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya Sheikh, ina maka fatan alkhairi, ina maka fatan alkhairi ƙwarai da gaske. Ubangiji madaukakin sarki ya tsare ku ta gaba, ya tsare ku ta baya, ya tsare ku ta sama ta ƙasa. Allah da sarki ya tsare ku, ya tsare mu baki.
Wannan saƙon Nu'man kenan.
Ubangiji ya taimake ku akan da'awar da kuke yi.
Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a cikin ladan baki ɗaya kuma ya haɗa mu a cikin aljannatul firdaus. Ina muku fatan alkhairi. Sunana Misbah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wala Ahmad.
Na'am.
An wani lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Da wa muke magana?
Ana magana da Usman daga Lagos. Usman Ibrahim daga Lagos.
Usman Ibrahim daga Lagos.
Eh, ina muku fata alheri malam. Na kira ne kawai ya fata alheri in kai gaisuwa ta.
Godiya muke, Malam Usman.
Eh, ina gaida malam. Ina gaida su Sheikh Alkanawi da Sheikh Basiru Umar Argungu, insha Allah ina musu gaisuwa da fata alheri. Ubangiji Allah ya kare ku malam.
Amin ya rabbal alamin, Malam Usman.
Ya kare ku.
Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Allah ya tsare, Allah ya taimaka.
Amin, jazakumullah.
Ya taimaka.
Barakallah.
Na gode.
Mun gode sosai. Assalamu alaikum. To ina ga wani ɗan uwa yana kira, ko network nashi ne ba kyau. Jama'a, ku hakura, na ga Malam Bashir ya kira. Bari mu kira Malam Bashir tukuna. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Malam Bashir.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, Malam Bashir, sannun ka da zuwa.
Ala Ahmad. Ala Ahmad, sannu da ƙoƙari.
Sannu Malam Bashir, yanzu nan wani ya mika gaisuwa sai kuma kai maka hau.
Gaskiya ne Malam Ahmad, to Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin Malam Bashir, muna marhaban da shigowanka.
Gaskiya karatu ya yi kyau a karamakallah.
To alhamdulillah Malam Bashir.
Kuma wa'annan abubuwa da karantowa ko shehunan suka dawo ba za su iya ba da amsa a kansu ba.
Eh, gaskiya zai wuya malam.
Saboda abubuwa ne waɗanda suke a fili. Fatanmu kawai waɗanda suka shiga ɗariƙa da ikhlasi tsammanin su cewa addini ce, so wayannan karatuttuka su haskaka musu, su bayyana musu cewa wannan tafiya ba ta da kyau.
Amin ya rabbal alamin.
To akramakallah, tsokaci na guda ɗaya ne.
Na Malam Bashir, bismillah.
A farkon karatu
Na'am.
na ji bayani da wato khususiyya ta kutubi ko kutubul aqtab
Eh, na'am.
da Allah subhanahu wa ta'ala yana sanar da shi wato ilimin abin da zai kasance
Na'am.
gaba ɗaya, sannan duk wani sirri kuma da yake a ɓoye Allah yana sanar da shi.
Kwarai kuwa.
To akramakallahu, wato kutubi kamar yadda dai kuka sha faɗa kuma kuka sha jefa tahaddi, zaka ga ba wani abu da Allah yake ɓanta da shi wanda shi ma bai siffanta da shi ba.
Allahu akbar.
Hatta ranar tashi alkiyama da malamai suka yi ijima'i kan cewa ba wanda yake da ilimin yaushe kiyama za ta tsaya in ba Allah ba. To an ce wai kutubi ya san lokacin da kiyama za ta tashi.
Eh, la ilaha illallah. Tab.
Wannan babban magana kenan.
Kaga wani sabon abu kenan. Ayoyi birjit wannan ko ɗan ibtida'iya ya san cewa ranar tashi alkiyama wannan abu ne wanda ya keɓanta ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan ala babban magana.
La yujalli li waqtiha illa hu. Hatta manzon Allah da aka tambaye shi cewa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'i.
Kwarai kuwa, na'am.
To amma a cikin littafin Al-Ibriz an kalami Sayyidi Abdulaziz Ad-Dabbag, Ibn al-Mubarak ya kawo daga malaminsa Ad-Dabbag, idan mun duba shafi na 536. To ya kawo yake cewa qultu, a cikin shafi yake cewa fayalzamu an ya'lama arbabu hazal kashfi bis sa'ati wa mata taqumu.
La ilaha illallah.
Fayalzamu ya zamo tilas, ya zamo lazimi an ya'lama arbabu hazal kashfi, wato ma'abuta yayi mahijabi su san cewa bis sa'ati, wato su san lokacin da kiyama za ta tsayuwa, za ta zo kenan, wa mata taqumu, kuma ya zan lazim su san ranar da za ta tsaya. Sai ya kawo ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kansa a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. To da ya kawo wannan aya kuma sai ya kawo hadisi ya ce wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah ta'ala al-hadith. Akwai abubuwa biyar su ne wa'inda wannan aya ta jero, ba wanda ya san su in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Daga ciki akwai ita karan kanta kiyama din. To sai yake cewa shi wannan hadisi da manzon Allah ya ce wa'annan abubuwa guda biyar da manzon Allah ya ce ba wanda ya san su in ba Allah ba. Ya ce faƙala radiyallahu anhu, shi Sayyidi Abdul Aziz Ad-Dabbag ya ce inna ma qala zalika an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama li amrin zahara lahu fil waqti. Wai manzon Allah ya faɗi haka ne saboda wani al'amari da ya bayyana gare shi a wannan lokaci. Sai ce wa illa fa huwa sallallahu alaihi wasallama la yakhfa alaihi shay'un min al-khams al-madhkura fil aya ash-sharifa. Yace in ba haka ba, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da ke koyuwa gare shi a cikin abubuwan nan guda biyar da ayan nan mai daraja ta ambata. Daga cikinsu akwai ilmin sa'a, akwai saukar da ruwan sama, akwai sanin abin da ke cikin mahaifa, sannan da ranar wato rai bata sa abin da za ta aikata gobe ba, haka kuma ba wata rai da ta san wato a ina za ta mutu ko a wane lokaci za ta mutu. Yace to manzon Allah ya san wannan, kaga ya karyata manzon Allah kuma ya karyata Alƙur'ani. Shi manzon Allah ya ce ba wanda ya san su sai Allah. Alƙur'ani kuma ya tabbatar da cewa Allah ne kawai, la yujalli li waqtiha illa hu.
Kwarai kuwa.
To amma sai shi ya faɗa, wanda Addabbaga ina tunanin akramaka Allah ai ana hujja da shi a Jawahirul Ma'ani ko?
A sosai ma akwai shi.
To sai ce to wa kaifa yakhfa alaihi zalika, ta ya zai a ce wai sanin wa'annan abubuwa guda biyar ya koyu ga manzon Allah? Sannan wal aqtab, ta yaya za a yi a ce wal aqtab sab'a, ya za a ce waɗannan abubuwa guda biyar wai kuɗuban nan guda bakwai ba su san su ba, min ummatihi sharifa, daga al'umman manzon Allah mai daraja.
Sai ce ya alamuna ha, su ma kutuban nan guda bakwai sun san wa'annan abubuwa gaba ɗayansu guda biyar da aya ta lisabo tun daga ranar tashi alkiyama, wato har zuwa wato sanin rai lokacin da za ta mutu. Sai ce wahum dunal gausi, kuma su kutuban nan guda bakwai ba su kai matsayin gausu ga kutubul aqtabi ba, wanda ka kawo sifofinsa. In su sun sani, to min babu aula shi ya sani. Sai ce fa kaifa bil gausi, ta yaya za a ce gausi ma bai san su ba? To fa kaifa bi sayyidil awwalina wal akhirina allazi huwa sababu kulli shay'in wa minhu kulli shay'in. To in haka ne, ya za a yi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shine sababin komai? To shi yasa za a ga akwai wani waliyi ma a cikin littafin Mu'jamu Marra'ar Rasul sallallahu alaihi wasallama. A cikin an kawo sunan shi Izzuddin Ahmad Al-Farusi Al-Wasiti, an ce wa min karamatihi ta'yinuhu yawma wafatihi. Shi daga cikin karamar sama ya faɗi ran da zai mutu. To saboda an karama galla wannan karamar sace a shafi na 82. Mu'jamu marra Rasulullahi fi nawmi wal yaqaza na Muhyiddin a Tu'aimi ko a Tu'mi. So to aka raba kallahu, irin wannan karatu wa zai zo ya iya ce ya ce wai zai bada kariya a kansa? Wallahi babu shi. Saboda haka Kutubi ya san ran da kiyama za ta tsaya, gashi mun karanta, tilas ne ma haka Abdulaziz Dabbaga ya faɗa. Fayal zamu an ya'lama arbabu hazal kashfi bis sa'ati wa mata taqum. To akarmaka Allahu, Allah ya saka maka da alkhairi.
Kai Malam Bashir, kai mudakala mai kyau.
Allah ya jagora mala, Allah ya rufa maka asiri mala. Jazakumullahu khairan.
Amin, jazakumullahu khairan wallahi, barakallahu fikum. Kai jama'a, kun ji mudakala daga masu shi? Kai, ai dama matsalan kutubi sai Malam Bashir. Kun ji yadda abun take? La ilaha illallah. Su kutubai kenan. Sanin ranan kiyama ma sun sani. Ɗaya daga cikin ma shi zana kiyama ma yayi gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina fata malami na Malam Ahmed ana lahiya da dama.
Lafiya kalau wallahi, sai godiya, alhamdulillah.
Ya aiki, ya ayyuka, ya karatun?
Alhamdulillah, komai lafiya kalau, sai godiya.
Ina fata ma alheri malam.
Ni ma.
Allah saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sare ka da sharrin maƙiya, kuma Allah ya sare mana imaninka. Muna fata ma alheri sosai, kawai na kira ne na fata alheri.
Allahu akbar.
Na gode sosai.
Ni ne da godiya wallahi, barakallahu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A shakka Ahmad Mahmud Ahmad.
Na'am, ina gaisuwa.
Ina ma fata alkhairi, tuni da ƙoƙari.
Sannu, ya yau?
Alhamdulillah, kana tare da masoyinka Ayuba bin Isa As-Salafi, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Cameroon.
To Malam Ayuba, muna marhaban da shigowa ka.
Yawa, na dai kira da zan yi fata alkhairi zuwa a gare ka da kuma babban shehin wanda sauka a yanzu, a Bashir Umar Argungu.
Insha Allah ta'ala yana jinka, kuma ko baya jinka zan taba masa a madadinsa. Godiya muke.
Allah ya tsare mana ku, Allah ya kare mana ku daga sharrin yan bid'a da mahasada.
Amin, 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 amin. Jazakum.
Allah ya sanya ikhlasi a cikin abin da ake karantar da mu shi.
Amin, shine babba wallahi. Amin ya rabbal alamin.
Insha Allah, kuma Allah ya shirye ƴan uwanmu da ke cikin wancan ɓangare na hannun hagu, Allah ya shirye su suna da rabin shirya.
Amin, amin ya rabb. Amin ya rabbal alamin.
Mu da muka fahimci abin kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya tsare mu kuma ya yi mana kariya, ya ainihin tabbatar da mu akan digadigen mu.
Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fikum.
Barakallahu fikum. Ina gaida babban shehin mu Asad Sunna da su Alkano da dai sauran malaman da Ibn Hazm Agades.
Allah ya sa sun ji ka gaba ɗaya.
Amin ya hayya kai. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan.
Amin. Jazakallahu jami'a. A'a, wato wai shi kutubi har tashin kiyama ma ya sani. Ka ji wannan maganar. Tashin kiyama ma wai shi ya sani. Wani ma ya sanar da zai mutu. A'a. Me kuka bar wa Allah? Me kuka bar wa Allah? Ina hususiyar Allah subhanahu wa ta'ala? Ba abun da aka bar wa Allah kenan. Ba abun da aka bar wa Allah. To na ga kiran ya daga kafa. Ikon Allah. Allah ya gyara mana da. Amma gaskiya abu akwai tsoratarwa ciki. Ta yaya mutum zai ce shi tashin kiyama ma shi ya sani bayan Allah ya ɓoye ma kowa? Assalamu alaikum zaki wa Nazifi Adam.
Assalamu
Wa alaikum Wa alaikum assalam to malam Zakiyu.
Ahmad. Malam Ahmad, al'ilmu zinatul fata.
Na malam Zakiyu, ya yau?
Masha Allah, lafiya kalau Malam Ahmad, ya ijtihadi?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya malam Zakiyu.
Aka sa shi a mizanin ayyuka na lada.
Amin ya rabbal alamin.
Gaskiya malam mun shakar
A to Alhamdulillah, shi ake buƙata.
sosai. Kuma Ubangiji Allah ya fahimtar da mu gaskiya a duk inda take.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal
Kuma da suke waccan tafiya, Ubangiji Allah ya ganar da su.
Amin wallahi. Shine muradi mu damu.
Masha Allah, shi tambaya ta
Eh, na'am.
Dangane da magana da suke kawowa cewar an tambayi Shehu Ahmad Tijjani ayyuku zubu alaika za a iya ƙarya ce fa zunuhu bi mizanin shar'i. Sai na ji malam ya ce ba shari'a ta shari'a tashi ta kai shi ce.
Eh, ba ta Allah ba ne shari'a.
سوي كتاب.
O shi dama ashe yana da wata shari'a wadda ba shari'a man
Eh, gashi na malam.
a tashi wadda ya zo
Malamin sai ya faɗa gashi shi ba shari'ar nan ba ne namu, wata shari'a ta tashi mai zama kanshi. Shi yasa ya ja masa ayar amla shuraka'u shara'u lahu min ad-dini ma lam yadun bihi Allah.
Na'am.
Eh.
To wannan ya nuna shi ma kenan, in na fahimta dai, kamar yana da'awar shi ma aiko shi akai, tunda dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi da a sabanin ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ai kaga shi ma kenan yana da'awar cewar aiko shi akai kenan, ko Malam Ahmed?
A to gashi nan ya magana, kuma ya magana da ana musu wahayi gaba ɗaya akwai.
Na'am. Na'am, ana ji na Malam Ahmed?
A muna ji kamar zai kiwo, muna ji sosai ma.
Masha Allah. To ni Malam Ahmed, tambaya da nake so zuwa ga su mabiya aƙidar ɗariƙa shi ne, shin wai shi akwai wata kususiya wadda ta taƙaita kawai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda face wani shehi bai da ita? Ko akwai wata ko da guda ɗaya ce mala wadda ni yanzu dukkan abubuwan da za a ce Annabi mu'ujiza ce yin shi, sai in ga dole sai an samu wani shehi shi ma da yake ɗaukar wannan kususiya a matsayin karama. In akwai ta kuma wace ce malam? Tambaya ta ta biyu kenan.
Eh to ka san da yake faruwa, eh, ba wani kususiya.
Hello? Na'am.
Ba wani kususiya da sunan kususiya wai Wannan keɓantaccen abu ne.
Na'am.
Wanda annabi ne kada ya keɓanta, wani baya da shi sai shi babu.
Eh, na'am, haka.
A duniyar sufaye babu ko ɗaya a duniyar sufaye. Kaf babu.
Kowace kususiya ta annabta akwai wani shehu da yake inkarin ta kenan.
Kowace kususiya, ka ɗauki kalmar kowace kususiya, akwai waɗanda suka ɗauka suka Suka ɗauka a kansu.
Na'am.
Akwai ma
Subhanallah.
Akwai a cikin littafin Futuhatul Ilahiyya na Ibn Ajiba, shafi ta 264, wanda ta Daga Alamul Fikri na daga Kahira kenan, 1923 aka buga ta.
Na'am. Al-Qahira, na'am.
Aka cewa ma qila fin nabi yuqalu fil wali, duk abun da ka faɗa akan annabi to irin kwatankwacin wannan duka zaka faɗa akan daga Abdul Qadir Al-Halbi Al-Ma'ruf ibn al-Qudayb al-Bana ke faɗa, ya ce kullu ma khussat bihi al-anbiya khussat bihi al-awliya. Duk abun da khususiya ne na annabawa to dukkan khususiya ne na waliyai. Kaga an Ba wani khususiyan da annabi ne kadai wali bai da shi, inji Ibn Qudayb al-Ban.
Subhanallah.
Babu al-Mawaqif Ilahiyya an kawo wannan maganar, an rubuta ta, wanda aka buga a shekara 1040 bayan hijira.
Na'am.
Na'am, iri wannan da yawa ne ga suna tattara a jiya.
Subhanallah. To shin wai shi malam, shi wannan kuɗubin da ake ta magana, kuɗubi.
Na'am.
Ko sai dole su yan dariƙa ake samun kuɗubi a cikin su?
A har yan Shi'a ma suna da shi. Tarikun nan ne Eh, tarikun nan kaf da Shi'a duk suna da kutubai.
Yan Shi'a ma ko?
Amma musulunci babu kutubai.
Amma ahlus sunna mu ba mu da kuɗi.
A duniya ma, duniya musulunci ma babu sai a wajen wayannan mutanen.
To shi ke da malam, na fahimta. Ubangiji ya sa a tashi lafiya, kuma Allah ka sa a mizana ayyuka na alkhairi. Allah kuma ya fahimtar da su, ya fahimtar da mu gaskiya a duk inda take.
Amin, Malam Zakiyu Nazir.
Wassalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wassalamu alaikum malam, na gode ya annuwa. A tashi lafiya.
Barakallahu fikum, Malam Zakiyu Nazir. Haka take abu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya barka da dai al'amura.
Barka da ya yau.
To madalla, mai magana Ibrahim bin Usman Abu Ammar daga Abuja.
Ibrahim bin Usman Abu Ammar, muna marhaban da shigowanka.
To Allah saka da alkhairi malam, mun ji karatu, Allah saka da alkhairi.
Amin, Malam Ibrahim.
Yawa malam, nace to su wannan dai kudubai din, kamar da Sheikh da ya sauka ke cewa hususiya, don haka suke auren mataye fiye da huɗu ma, saboda su ma wannan hususiya waliyansu suna iya auren mata sama da huɗu.
Eh, dama akwai masu wannan da yawa, akwai masu mata da yawa, akwai waɗanda kai sun wuce misali, masu ba sa kirguwa ta hanyar mata ka.
Subhanallahi. To mu dai muna kalubalantar su duniyan cewa waye mutum, wallahi ba za su iya ba, in kuma za su iya su fito su kare wa'annan aƙidu da ke ciki.
Wallahi wane mutum ba haifa ba wallahi.
Wallahi muna roƙon Allah ya ƙara ci gaba da kare muna malaminmu, ya ba da ikon duk wani wuri a zaƙulo a gaya muna. Muna roƙon Allah bakin sarki ya ci gaba da fahimtar da mu suna gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa barakatuh. Masha Allah. Barakallahu fikum. Wane mutum? Zai yi ka ce za ka kare wannan. Ta yana ma za ka fara tukuna ka ce za ka kare wannan maganar. Ai ba za ta karu baya wannan kawai. Ƙarshe kawai ku ce ba kwa ganewa. Ko ba kwa gane magana shahinai, kawai ku tsaya haka, amma ku ce za ku yi bayani ko ku ce wani abu makamancin haka. Ina mai wannan ba haife shi ba har yanzu. To, ina ga yanzu zan sauka. Insha Allah ta'ala zan sauka yanzu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakurai mai ba mu ikon gyara. Matattun Allah ya fi masu, Allah ya rahamshe su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sani mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.